أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم، لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا، وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya wanda ya dawo da mu a cikin wannan masallaci na Alfurqan mai albarka, wanda yake a Randelit a wannan gari mai albarka, gari na Tawa, a wannan rana ta Asabar dare na Lahadi, wadda ta yi daidai da 17 da watan Safar shekarar hijira 1445, wanda ya muwafaka da 2 da watan 9 shekara ta 2023. A wannan majalisi namu da muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma, muna nan a cikin Suratul Baqara, za mu tashi aya ta 281. Wannan shine majalisinmu na 65 a wannan sura mai albarka. Kamar yadda muke jaddadawa a kowace rana ta Lahadi, ana kama wannan tafsiri a gidan rediyon Muryar Adar, wadda ake kamawa a wannan gari na Tawa 99.5, daidai ƙarfe 10 zuwa 11 na safe. Waɗanda suka ɗauki ɗawainiyar wannan aiki na alkhairi, Allah ya sanya ma dukiyarsu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi. Da waɗanda suka ɗauki nauyin abubuwa daban-daban, su ma Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sanya ma dukiya albarka. Muna nan a cikin Suratul Baqara. Kamar yadda muka ce a darasin da ya gabata, Allah Maɗaukakin sarki ya ambata muna halin waɗanda suke cin riba a nan duniya kuma suka tuba ba su bari ba. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna muna cewa waɗannan mutanen za su tashi ranar tashin kiyama kamar waɗanda sheɗannu suka buga da hauka. Sannan kuma wannan abun ya same su ne saboda sun ce ai saye da sayarwa shi ma kamar riba ne. Kuma Allah ya halatta riba, ya haramta, Allah ya halitta abun da yake saye da sayarwa, ya haramta riba. Duk wanda wa'azi ya zo masa daga Ubangijinsa ya hannu akan riba ya bari, Allah ya ce abun da ya wuce ya wuce, sannan kuma lokacin ya kasance lamarinsa yana ga Allah. Amma fa wanda ya koma zuwa ga abun da yake riba bayan cewa haramun ce, har ya mutu yana wannan hali bai tuba ba, to Allah ya ce waɗannan su ne ma'abuta wuta, kuma idan sun shiga wutan ba zancen fitowa, za su dawwama a cikinta. Allah ya tsare mu.
Daga nan Allah yake cewa lalle Allah ya hidda albarka daga cikin riba, amma ya sanya albarka game da sadakar da mutane suke badawa. Allah baya son masu yawan kafurce masa, sannan kuma masu yawan saba masa. Daga nan kuma sai Allah ya gargaɗi masu imani da cewa sai dai fa waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi aiki nagari, suka tsayar da sallolinsu da kyawu, suka ba da zakka ta dukiyarsu, to waɗannan mutanen suna da sakamakonsu a wurin Ubangijinsu, ba sa tsoron komi a yayin barin su nan duniya. Lokacin da rai zai fita a nan duniya ba sa tsoron komi, saboda Allah ya musu tanadi na musamman. Sannan kuma a ranar tashin kiyama ba za su yi baƙin ciki ba, za su kasance cikin aljanna Allah wanda suka yi wannan abubuwa da Allah ya ambata. Na farko shine imani da Allah, sannan mutum ya yi aiki nagari, ya tsayar da sallarsa kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya umarce sa, irin sallar da fiyayyen halitta ya koyar, sannan kuma ya ba da zakka ta dukiyarsa. Waɗannan da suka cika wannan ƙa'idodi, Allah ya ce yayin mutuwa ba za su yi razanin komai ba, kuma a ranar tashin kiyama ba za su yi baƙin ciki ba, saboda suna da kyakkyawan makoma. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku ji tsoron Allah, sannan kuma abun da ya saura na riba wanda ba ku bari ba, ku bar sa in dai kuna da imani. Nan kamar yadda Ibn Ashur ke cewa Allah ya gwama imani da cewa in kana da shi to lalle ba za ka shiga hali ba na riba, saboda Allah ya ce in kuntum mu'minin, idan kuna da imani ku bar abun da ya saura na riba wanda kuke aikatawa lokacin da kuka ji cewa riba haramun ce. Kenan wannan ya nuna cewa idan dai mutane ba su da imani, lokacin nan ne za su ci gaba da mu'amala ta riba yayin da suka san cewa wannan riba haramun ce. Allah ya ce fa in lam taf'alu, idan fa ba ku aikata haka ba, ba ku bar mu'amala ta riba ba bayan kun san cewa haramun ce, fa adanu bi harbin min Allah wa rasulihi, ku shirya yaƙi ga Allah da manzansa. Isa Abdullahi bin Abbas yake cewa a ranar tashin kiyama za a ce ma mai cin riba a nan duniya wanda ya mutu bai tuba ba, husila haka lil harbi, za a ce masa ɗauko makaminka domin ku yaƙi da kai da Ubangiji. Kaga fa da kyar ko ya ci nasara, ba ma zai ci nasara ba. Allah ya ce wa in tumtum, idan kun tuba kun bar mu'amala ta riba, falakum ru'usu amwalikum, kuna da dukiyar da kuka ba da, wanda kuka ba da bashin ta, la tazlimuna, ba za a zalunce ku ba, wala tuzlamun, ku kuma gar ku zalunci mutane, ku kuma ba za a zalunce ku ba. Kenan za a dawo muku da dukiyar da kuka ba da a matsayin bashi, ba a ƙara muku komi, ku kuma ba za a tauye muku ba abunda kuka ba da. Allah ce wa in kana zu usratin, yayin da kuka bayo da bashi, wanda kuka bakin nan mutum ne wanda yake cikin hali na tsanani, baya da abun da zai biyan ku abun da kuka basa na bashi lokacin biya, wa nazratun ila maisara, Allah ce ku dan masa jinkiri har zuwa lokacin da zai samu wadata sai ya biya ku. Wa an tasaddaqu khairul lakum, Allah ya ce amma ku ba sa sadaka, wannan yafi muku alkhairi, in kuntum ta'lamuna, idan ku kun san haka. Idan baya da to ku sauwaƙe masa har lokacin da ya samu. Idan kuma kuka yafe masa wannan bashi da kuka biyarsa bayan kun san cewa baya da, to wannan kuma Allah ya ce yafi muku alkhairi inda kun san haka. Wani mutum kamar yadda muka ambata yana ce ma yaransa, ku tai ku amso mini bashin da nake ba mutane idan lokaci ya kai. Idan kun zo amma ga ku tsananta mu wannan da muke biya bashi, abunda kuka iske ku amso, in bai da kuma ku yaye masa, mu ma muna ƙauna Allah ya sauwaƙe muna ya yafe muna. Akan haka Allah ya yassare masa, ya sauwaƙe masa, kuma ya gafarta masa, ya sa su a cikin aljanna. Kenan kaga wannan yana nuna sauwaƙe mu wanda yake hali mai tsanani, to lalle zaka samu sakamakon ka a wurin Allah. Daga nan kuma Allah madaukakin sarki ya rufe da cewa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ku ji tsoron wani yini wanda za ku koma zuwa ga Allah gaba ɗayanku. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan kowace rayuwa za a cika mata abin da ta aikata, wa hum la yuzlamun, Allah ce ba za a zalunci kowa ba. Wannan kamar yadda malaman tafsiri suka ce ita ce aya ta ƙarshe da ta sauka a Alƙur'ani. Imam Suyuti a cikin Al-Itqan fi Ulumil Qur'an ya tafi zaɓi akan haka cewa ita ce aya ta ƙarshe da ta sauka a cikin Alƙur'ani. Bancin wannan aya kwanaki guda shidda aka yi, suka ce bakwai, suka ce tara, amma kwanakin ba su kai 10 ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya.
Wannan ita ce ayar da aka cike Alƙur'ani da ita. Ku ji tsoron wani wini da za a maida ku a wurin Allah ranar tashin kiyama, ku ji tsoron wannan wini. Sannan wannan wini idan ya zo, Allah yake za a cika ma kowace rayuwa abun da ta aikata, ba a tauye ma kowa abun da ya aikata. In alkhairi ka aikata, Allah zai saka maka alkhairi, Allah ya sa mu aikata alkhairi. Idan kuma sharri mutum ya aikata, shi ma zai ga sakamakonsa, Allah ya tsare mu. Daga nan kuma bayan Allah ya ambata muna waɗannan abubuwa daban-daban da suke da alaƙa da ba da sadaka, tun a farkon inda muka fara zance akan ba da sadaka, ayar da Allah yake cewa idan kun ba da sakamako za a lullumka muku 100, daga 100n ma za a lullumka ya kasance limki mai yawa, kuma Allah yana lullumkawa ga wanda yake so. Daga nan kuma aka yi zance akan kasuwanci, aka yi zance akan riba wadda take faruwa a cikin saye da sayarwa. Allah ya haramta wannan riba. Allah ya nuna mana yadda yake sa albarka a cikin sadakoki wanda ake badawa. Idan kana ba da sadaka, Allah zai sa albarka a cikin abin da ka ba da. Sannan Allah ya nuna mana yadda yake shaye albarka cikin riba. Duk wanda yake mu'amala ta riba, ko da ya ga dukiyarsa tana haɓaka tana ƙaruwa, to lalle wannan Allah ya shahi albarka, ba albarka kwata-kwata a cikin abin da ɗan adam yake yi na riba, ko da kuma ya ga yana cin nasara ne a cikin ƙarshe, ba zai yi ƙarshe mai kyawu ba. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki zai nuna mana a wannan aya ta gaba yadda za mu a mu'amala ta bashi. An nuna mana cewa mu baiwa ƴan uwanmu bashi. Wannan bashin idan mun ba su, idan suna da wadata lokacin biya, to sai su biya mu. Idan kuma ba sa da wadata, sai mu ɗaga musu ƙafa har zuwa lokacin da suka samu wadata. In ma muka yafe musu, Allah ce yafi alkhairi gare mu. To nan kuma za a ambaci wasu hukumce-hukumcen da suke da alaka da wannan bashi, sai Allah ya buɗe da cewa ya ayyuhal ladina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ƙarshe ka tuna saukan makarantar gidan sarki.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى، إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه، وليكتب بينكم كاتب بالعدل، ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله، فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه، وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل، واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا، ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا، إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها، وأشهدوا إذا تبايعتم، ولا يضار كاتب الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم.
Na'am, Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, idza tadayantum bidainin, idan za ku ba junan ku bashi, ila ajalin musamman, zuwa lokaci sananne, faktubuhu, ku rubuta sa, wal yaktub bainakum katibun bil adl, sai a samu marubuci ya rubutu wannan bashi da adalci. Wala ya'ba katibun an yaktuba kama allamahu Allah, marubucin gar ya ki rubuta wannan bashi kamar yadda Allah ya sanar da shi ilimin karatu da rubutu. Wal yaktub, ya rubuta wannan bashi. Wal yumlil allazi alaihi alhaqu, wanda haƙƙi yake a kansa na shine zai ɗauki bashi, to zai yi shibta ya ce ga abun da ake biya ta ni ɗauka, shi kuma marubuci sai ya rubuta. Wal yattaqillaha rabbahu, ya ji tsoron Allah ubangijinsa, wala yabkhas minhu shay'a, gai ya tauye wani abu da ake bin sa na bashi. Fa in kana alladhi alaihi alhaqu, Allah ya ce wannan da haƙƙi yake akan sa na bashi, wanda zai cin bashi, safihan, ya kasance wawa ne, au da ifan, ko mai rauni, yaro kenan, aw la yastati'u ayyumilla huwa, ko kuma baya iya shibta da kansa, falyumlil waliyuhu bil adl, to sai a samu waliyinsa yayi shibta a madadinsa, shi ma yayi da adalci. Wastashidu shahidaini min rijalikum, Allah ya ce ku kafa shaida mutum biyu mazaje daga cikin mutum biyu mazaje wanda za su yin shaida wannan bashi. Fa in lam yakuna rajulaini, idan ba a samu mazaje guda biyu ba, farajulun, a samu namiji ɗaya, wa mar'atani, da mace guda biyu, mimman taradawna min ash-shuhada'i, wanda kuka amince ma daga cikin shaidu, an tadilla ihdahuma, ta yi ɗayan ta manta, fatuzakkira ihdahuma al-ukhra, sai ɗayan ta tuna mata. Wala ya aba shuhada'u idza ma du'u, Allah ya ce wanda za su kafa shaida gassuki zawwa su kafa shaida idan an kira su. Wala tasamu an taktubuhu, ku kuma masu rubutawa da ku kosa ku ki rubuta wannan bashi, sagiran kaɗan ne, au kabiran, ko mai yawa, ila ajali, har zuwa lokacin da za a karɓar sa. Zalikum, yin haka fa na rubuta bashi, a ƙasatu inda Allah, shi yayi adalci wurin Allah, wa aqwamu lishahada, kuma yafi tsayar da shaida da kyawu. Wa adna Allah tartabu, Allah ya ce shi yafi kusa, ba za ku yi shakka ba lokacin da za a amshi wannan bashi. Illa an takuna tijaratan, Allah ya ce sai in kuna mu'amala ne ta saye da sayarwa, kasuwanci, hadiratan, wanda zaka bani kaya ni kuma na baka kuɗi, tudiruna ha bainakum, wanda kuke gudanar da ita tsakaninku, falaisa alaikum junahun alla taktubuha, wannan babu laihi, ba sai kun rubuta ba. Wa ashidu iza tabayatum, Allah ya ce sai dai fa ku kafa shaida lokacin da za ku yi mu'amala ta saye da sayarwa. Wala yudarra katibun wala shahid, ga a cutar da marubuci ko kuma wanda zai kafa shaida, gan wani ya cuci wani, shi ma ga a cuce sa. Wa in taf'alu, Allah ya ce idan fa kun aikata haka, fa innahu fusuqun bikum, wannan fa saba mu Ubangiji na fita hayya Allah ne. Wattaqullaha, ku tsare dokokin Allah, wa yu'allimukumullah, Allah zai sanar da ku ilimi na addinin sa, wallahu bikulli shay'in alim, Allah masani ne akan dukkan komi. A wannan aya, kamar yadda Imam Sa'idi yake ta a cikin tafsirin sa, ita ce aya mafi tsawo a cikin Alƙur'ani. Imam Al-Qurtubi alaihi rahmatullah a cikin littafin sa yake cewa na tafsiri, wannan aya tana da masail guda 52, yayin da aka samu ɗaya daga cikin malaman da bai ambaci sunansa ba ya ce wannan malami ya ce wannan aya tana da hukumce-hukumce guda 30 ke gare ta. Wannan aya ta ambata muna yadda za mu yi mu'amaloli da junanmu na bashi, kamar yadda Ibn Kasir yake cewa a cikin tafsirinsa. Wannan aya ta nuna muna duk wata mu'amala da za ku yi ta bashi, to a rubuta wannan abun shine yafi zamantowa daidai, wanda ba za a samu rigingimu ba, ba za a samu matsaltsali ba lokacin da za a biyan wannan bashi. Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu, kamar yadda Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin littafin sa ingantacce, ya ce ashhadu anna salafa al-madmun ila ajalin musamma qad ahallahu Allah wa azna fihi.
Yace ina rantsuwa cewa lalle duk wani bashi wanda za a ɗauka har zuwa wani lokaci sananne, to Allah maɗaukakin sarki ya yi izini a karɓi wannan bashi, sannan kuma a rubuta wannan bashi. Sai ya karanta wannan ayat ta iza tadayantum bidainin. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abbas yake cewa yayin da muka zo a garin Madina, an zo a garin Madina, to an samu mutanen garin Madina sun kasance suna ba junansu bashi na kayan gona shekara ɗaya ko shekara biyu. Idan wannan ya yi kayan gona a bana, ya yi noma, ya samu abin da ya samu, zai ba ɗan uwansa buhu ɗaya ko buhu biyu zuwa shekara ɗaya ko shekara biyu ko shekara uku, har zuwa lokacin da shi ma ya sai ya maida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai ya ce musu, duk wanda zai amsa irin wannan bashi, to ya kasance ya amshe shi da kail wanda aka sani, kenan an san tiya nawa aka basa, shi ma lokacin da zai maido wannan bashin ya san tiya nawa zai maidowa, sannan kuma a san daidai adadin kwanakin da za a rubuta na wannan bashi, in wata ɗaya ne, in wata biyu ne, in shekara ɗaya ne, in shekara biyu na, shi ma sai a rubuta dan da a manta. Wannan shine abin da Abdullahi bin Abbas ya rawaito, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu, ya shirya musu shi, ya tsara musu shi lokacin da ya zo a garin Madina. Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani da Allah. An gama kwalma ta imani, saboda mai imani kaɗai ne zai iya amsa bashi sannan ya maida. Hausawa suna da karin magana, mai da bashi tsoro ko mai da aro tsoro. A'a, mai da bashi ko mai da aro wannan imani ne, saboda Allah sai ya ce ya ku masu imani, a nuna maka wannan lamari ba ƙarami ne ba. Ko abu ne ka ɗan amsa ga mutum, ba ni wannan alƙalami in ya kaza, to lalle ka tabbatar da cewa da ka ƙare ka maida. Amma a ce wani mu ka ce mai da aro tsoro, to mai da aro sai dai ya kasance rashin imani, ba zai kasance tsoro ba. Allah ya ce ya ku wanda kuka yi imani da Allah, idza tadayantum bidainin, idan za ku ba junan ku bashi, za ku yi mu'amala ta bashi, wannan zai karɓi bashi daga wannan. Allah ya ce ila ajalin musamman, wannan har zuwa lokaci sananne, faktubu, to ku rubuta wannan, wane dan wane ya amshi bashi wurin wane dan wane rana kaza da watan kaza, kuma ya ce zai bai da wannan bashi rana kaza da watan kaza. Wannan shine abun da Allah ya hukunta muku. Kai in za a baka bashi, kai da zaka ba da bashi, to ku sanya wanda zai rubuta wannan abun tsakaninku. Allah ya ce faktubu, ku rubuta sa. Imam Shaukani a cikin tafsirin sa Fathul Qadir ya ce wannan yana nuna wajabcin rubuta bashi kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ambata a zahiru wannan aya, kamar yadda Dawud Zari shi ma tafi akan haka a cikin Ibn Hazm ma tafi akan haka a cikin Al-Muhalla. Yayi kaito shi Ash-Shaukani daga Ata da Sha'abi da sauran malamai suka tafi akan cewa lalle a rubuta bashi idan an ɗauka, to wannan wajibi na. Yayin da wasu malamai suna ganin cewa ba wajibi ba ne ba, a'a, an so ne lokacin da za a ɗauka bashi a rubuta, an gane ko? Amma kuma ya kasance dai an yi shi ila ajalin musamma, zuwa ga wani lokaci sananne. Wani ba ni ramcen jaka 10, ba ni ramcen jaka 50, jaka 100, to wannan abun ya kasance an ce ga lokacin da zaka biya. Babu zancen ba ni ramce in ni samu zan baka, babu haka a musulunci. Musulunci ya ce in za a yin bashi a rubuta, sannan kuma zuwa lokaci sananne. Kenan babu zancen ba ni ramce yaushe zaka biya na wani sai na samu, babu zancen sai na samu, saboda kana iya tambayar shi ya ce bai samu ba. Amma idan ka ce zaka biyan shi ƙarshen wata ko kuma rabin wata ko tsakiyar wata, to kaga an sa lokaci. Idan wannan lokaci yayi, zaka zo ka tambaye sa bashin da kake biyarsa, in ya ce ban samu ba, kuma Allah ya nuna mana a baya, sai ka dan daga masa kafa ko kenan ba za ka matse sa ba in ya nuna bai samu ba. Amma in yana dana ya hana, wannan kuma za ka kai ƙararsa gida alƙali domin a hiddo maka haƙƙinka. Allah ya ce faktubuhu, ku rubuta wannan bashi, wal yaktub bainakum katibun bil adl, sai a samu marubuci ya rubuta wannan bashi tsakaninku da adalci. Wannan wanda zai rubuta na farko ya kasance adili na. Abinda ake ce ma adili, na farko ya kasance musulmi. Wanda ba musulmi ba, mu a wurinmu ba adili ne ba. Wanda ba musulmi ba adili na ba, da haka zai iya rubuta abun da ba shi ba ko kuma ya tawaye. Allah ya ce a samu adili na farko wanda zai rubutu ya kasance musulmi. Na biyu, wanda zai rubutun na ya kasance mutum ne nagari, Mutum ne da yake ƙoƙarin kulawa da duk abin da Allah ya umarce sa na sallah da azumi da duk abin da yake na farilla na yana yi. To wannan shine ake ce ma adili, kuma nagartarsa ta fi rashin nagartarsa yawa. Ba a cewa adili shine wanda bai aikata sako ko dai, a wannan ba za a same shi ba kenan har abada, sai dai cikin annabawa. Babu wanda bai aikata sako, kowa yana yin sako. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce dukkan ɗan adam masu yin kuskure na, amma wanda suke tuba idan sun yi kuskure to su ne mutane na gari, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kina wannan yana nuna maka shi adalin da zai zauwa ya rubuta bashi, to mutum na wanda yake nagari, wanda kyansa ya fi rashin kyansa yawa. To wannan shine adalin da zai zauwa ya rubuta wannan bashi. Allah yake cewa wala ya abakatibun ayyaktuba kama allamahullah. Wannan marubuci gayyake ya rubuta wannan bashi kamar yadda Allah ya sanar da shi. Allah ya sanar da shi ilimi na karatu da rubutu, to gayyaki zawwa ya rubuta wannan bashi idan an ce ya zo ya rubuta wannan bashi, saboda ya san da cewa ilimin da Allah ya basa, Allah na ya basa ba saboda yayi kowa ba. Shisa Allah ce kama allamahullahu, kamar yadda Allah ya sanar da shi. Ashe duk abin da kake tamaka da shi, Allah na ya sanar da shi kai ko kuma ya baka shi. In dukiya ta kake tamaka, wa ya baka? Allah. Dakka na karu ne ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi, ya ce iya kasuwancin muna ya samu ka samu. Allah ya ce a ba haka ne ba, ai an halaka da wanda suka gabace sa, wanda suka fi sa kuɗi, suka fi sa ƙarhi, kuma ba ɗaya cikin su wanda ya saura a duniya. Ashe kaga duk wani abu da ka samu Allah ne ya baka. In ilimi ne Allah ya baka, in wadata Allah ya baka, in iya kaza Allah ya baka, sai kai ma Allah mi godiya. Daga nan sai ya ƙara fahimtar da kai, ya ƙara nusa maka wasu fahimta wanda wani bai same su ba. In kana gode masa zai ƙara maka. To sai Allah ya ce wannan marubuci idan ka ce wani kai kai karatun boko, ka zo ka rubuta muna wannan bashin da wani zai ɗauka, to lalle gakka ƙin haka, gakka ƙizawa ka rubuta. Kisa a Shaukani yake cewa in kai kaɗai na a cikin wurin da ka iya ka rubuta ka karanta, to wajibi na gare ka ka zaka ka rubuta kuma wannan bashi, saboda kai kaɗai ne ka iya, ya zame maka fardul ain, farilla ne na dole ka zo ka rubuta wannan bashi ko ba a baka ko dala ba. Amma idan akwai waɗanda suka iya rubuce-rubuce da yawa, to ba laifi dan ka ce baka da dama, uzuri gare ka, a kai mu wani sai ya rubuta. Amma inda kai kaɗai ne ka iya, to lalle dole ka zo ka rubuta wannan abun idan an zo a ce, idan an ce ka zo ka rubuta wannan bashi. Imam Nasir Sa'di alaihi rahmatullah cikin tafsirin sa Taysir Karimur Rahman yake cewa a wannan gaɓoɓi da muka ambata, ya ce akwai fa'idodi kamar haka. Fa'ida ta farko, ya halitta mutum ya amshi bashi wajen wani mutum wanda yake ɗan uwansa ne ko zumunsa ne. Sannan ko da wannan mutumin ba musulmi na ba, ya halitta ka bashi bashi ko kai ka amshi bashi a wurinsa. An gane ko? Amma a wurin a rubuta bashi, to nan fa sai musulmi kaɗai zai iya wannan rubutun, amma wanda ba musulmi ba zai yi ba. An gane? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, akwai jingina ta dir'ikinsa, sulkensa na yaki a wurin Bayahude. Kenan wannan ya nuna cewa wannan da zaka amsa bashi a wurinsa ba wajibi na ba sai ya kasance musulmi. A ko ba musulmi na ba yana iya yaramta ma kuɗi, kai kuma ko ba musulmi na ba kana iya ka amshi kuɗi a wurinsa. Mun gane ko? Ana mu'amala irin ta yau da kullum, ta yadda wanda zai baka bashi ko zaka amsa a wurin shi ko zai amsa kai a wurinka, to ba wajibi na ba sai ya kasance musulmi. Kenan kana iya ka amsa wajen wanda ba musulmi ba, shi ma yana iya amsa wajen ka, a dai sa sharaɗi sai a rubuta wannan abun. Wannan shine fa'ida ta farko da za mu iya ganewa a cikin wannan aya, sannan a cikin wannan gaba. Sannan fa'ida ta biyu yake cewa duk wani bashi da aka amsa a sanya masa lokacin da za a biya, sannan kuma a rubuta, a sanya lokaci. In ma ba a rubuta ba, to a sanya lokaci wanda za a amsa wannan abun na bashi. Fa'ida ta uku, Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni a rubuta. Wannan rubutun kuma wajibi na wanda aka ce ya rubuta ya zo ya rubuta. Fa'ida ta huɗu, wajibi a rubuta kamar yadda waɗansu malamai suka tafi akan haka, wasu kuma sun tafi akan cewa ba wajibi na ba, an so ne a rubuta wannan mu'amala ta bashi. Inda wajibi na a rubuta mu'amala ta bashi, to da ko dala 20 na zaka na amsa wurin malam, to sai an rubuta, saboda Allah ya ce faktubu, ku rubuta. To kaga rubutun zai yawa, kullum sai aka na tayar da takardu cikin aljihunka, azumin kuɗi na su kuma na bashin da mutane suke biyar kana wani dala faramta min dala 5 in sai ɗan ruwa kan dai in yi canji.
Kaga ya sa lokaci kan dan in yi canji. To ya ce to Allah ya ce faktubu, da haka sai a rubuta. To kaga duk wanda ya ce bai aiki da hadisi, to lalle duk ko da labiyar zaka ramta mai kace to kai dan kalamina na, to lalle sai a rubuta, saboda Allah ya ce faktubu, kuma ya akwai inda ba faktubu ba sai ku ambata a cikin Alqur'ani. Mun gane ko? Wannan yasa wasu malamai suka tafi akan ta alastibab, an so ne ka rubuta wannan bashi, amma sai ya lokaci akan garar da za a biya, to wannan kuma wajibi na, babu wanda suka samu saɓani akan haka. Amma kuma a rubuta wannan kuma abu na daban, zai iya ɗaukar wajabci kuma zai iya ɗaukar abun da ba wajabci ba. Wajabci idan akwai dukiya ce mai yawa dan da amanta, sannan rashin wajabci idan abu na wanda kamar bai taka kara ba ya karya ko da za a iya amsowa wanda yake ɗan kaɗan. Sannan kuma fa'ida ta biyar, a samu al'adala lil katib, a samu marubucin ya kasance adili. Muka ce musulmi mutum nagari shine yake rubuta wannan bashi. Sannan fa'ida ta shidda, wannan abun da aka rubuta, ko da ko babu wanda suka shaida, ko da babu wanda ya rubutun, idan akwai takarda, kowa duk waɗannan mutanen, da wanda ya ba da bashi, da wanda aka ba bashi, da wanda suka shaida, da wanda ya rubuta, duka ba sa raye, aka ɗauko takarda aka karanta, wane ɗan wane ya amshi bashi wajen wane kaza, rana kaza da watan kaza, jika kaza, ya ce zai biya shi rana kaza da watan kaza. Kuma da wanda ya rubuta, da wannan da suka kawo shaida, da wanda ya ba da, da wanda aka ba, duka sun mutu. To wannan takarda ana iya amfani da ita domin a zo wajen iyalan wannan mutuna a ce babanmu ko kananmu ko mu yana biyan wane kaza naku kuɗi saboda ya amshe su, ga takarda mun gani, kuma babu takardar da ta nuna cewa ya biya bashi. Saboda kamar yadda muka sani, idan an biya bashi to kana zauwa ko ka keta takarda ko ka mata alamar cewa wane ya biya. Kamar wannan shine sabon aure yan kasuwa, ko ana amsa bashi, wane ya biya sai a sa wane ya, amma ba irin na Ibro ya biya ba, wannan ba irin shi ba, a'a, wane ya biya sai a sa masa alama. An gane ko? Wane ya biya shi ma a sa mishi alama, wane bai biya ba, ba za a sa mishi alama ba. To wannan takarda da aka rubuta bashi cikinta, to ko da duk babu waɗannan mutane a raye, to tana iya zamantowa hujja wajen amso bashin da aka rubuta a wurin iyalan wannan mutanen, in dai ba a samu wata takarda da take nuna cewa ya biya ba, ko shaidu wanda suka fi shaida akan cewa ya biya, wane na bai rubuta ba, to wannan kuma wani abu ne daban. Fa'ida ta bakwai ya ce neman ilimi na karatu da rubutu. A samu ka iya ka karanta ka rubuta, to wannan ba ƙaramin abin falala ne ba a wurin ɗan adam. A samu ɗan adam ya iya ya karanta, ya iya ya rubuta, to ba ƙaramin abin falala ne ba a wurinsa. Kisa Allah ya ce aka wanda ya iya rubutu ya rubuta. To kaga abin da Allah zai cewa aka wanda ya iya ya rubuta, ka san ba ƙaramin falala ne ba. Bai dace ba mutum ya kasance summun bukum, bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba. Ya ka ce wani karanta mana, bai iya ba, wani rubuta mana, bai iya ba. To wannan kaga ya zamanto ba a san ma me za a ce mishi ba. Ya dace akan ɗan adam ya iya karatu, ya iya rubutu. Kai ma wajibi ne daga cikin wajibin uba ya koya ma ɗan ɗansa karatu, ya koya masa rubutu. Allah ya ce wa yu'allimuhul kitaba wal hikmata wat tawrata wal injil akan Annabi Isa. Allah ya ce zai sanar da shi iya karatu da rubutu. Karatu yana da alaka da rubutu. In mutum bai iya ba ya zamanto jahili, in kuma ka iya zaka samu falala mai ɗan kare yawa a nan duniya. Ai duniyar waɗanda suke riƙe da ita, wanda suke aiki daban-daban, menene suka iya? Ai karatun ne da kuma mi da rubutawa. Sai jin yare, ya iya turanci, ya iya rubuta turanci, ya iya karanta turanci, sai a ce wani mai ilimi na. Ai bakinta kenan, babu wani abu na gaba haka. To shi ma in ka iya, kai ma za ka kasance. To ko ba ai komai ba dai ɗalibi ya kasance ko da harshe uku ko huɗu ko biyar ya iya karantawa, ya iya rubutawa, ya iya magana da waɗannan yaruka, saboda ba inda za a ɓace bisa, musamman Larabci, a Turanci da Faransanci da Ispanyolanci da me kuma da masu ta China da Cananci. Duk wanda abubuwa a ce ka samu ka iya su. In ma ka takaita akan uku, ka dan samu kana da ido a duniya. Larabci, Faransai da Anglai ka iya, to wannan kana da ido da zaka yi a duniya. Duk inda ka zo zaka ga mai shi wannan yare guda uku da na ambata, kamar da suna yare mafi yawa a duniya, musamman ma Larabci shine na farko, ba da an yi ƙarya an maido shi na biyu ba, daga nan sai Anglai, daga nan kuma sai Cananci, sannan kuma Faransai ma na bakwai na, ba wani abu ne ba, kowa ma ya iya shi, ba wani abu ne ba. To wannan yana nuna cewa lalle fa'ida ta mai girma ka iya karatu, ka iya rubutu. Allah ya sa mu dace.
Sannan kuma Allah maɗaukakin sarki yake cewa wal yaktub, ya rubuta, shi wanda za a cewa wani rubuta bashi, to ya kasance ya rubuta. Wal yumlil ladhi alaihi alhaqu, wannan da haƙƙi yake a kansa sai ya yi shibta. Shi na zai cewa, shi wanda zai ɗauka bashi, shi na zai yin shibta, ya ce ni wane ɗan wane na ɗauki bashi ko na amshi bashin kaza wajen wane kaza, na ce zan biya shi rana kaza. Mun gane wanda zai yin magana ko? Wanda ya ɗauki bashi shi na zai yin magana ya ce ya ɗauki bashin kaza kuma zai biyar kaza. Kenan ba wanda ya ba da bashin ba zai magana a rubuta, a'a, shi da kanshi na zai yin magana sai a rubuta cewa wani to gayi nawa aka ramta maka, ya ce an ramta masa jaka kaza, yaushe za ka biya, zai biya rana kaza. To shi kenan an ƙare rubutu. An gane ko? Allah ya ce kuma wal yattaqillaha rabbahu, shi wannan fa da zai yin shibta to kuma ya ji tsoron Allah ubangijinsa, wala ya bakhas minhu shay'a, ga ya tauye komi a wannan wurin. Mun gane ko? Gayyace wani abun da ba shi ne ba ya ɗauka. Idan ya gayi wani abun da ba shi ne ba ya ɗauka, kaga an samu matsala. Idan ya ce ya ɗauki jika 100 ne, sai ya ce ma marubucin ka rubuta ni wane ɗan wane na ɗauki ramcen 1 da 004 a wurin wane, sun zama nawa? A? Jika 10 dai. Wale da a sa jika 100, kaga an sa jika 10. Shi sa Allah ce ya ji tsoron Allah. An gane ko? Shi wannan mutumin da zai gayen ya ɗauki bashi, to ya ji tsoron Allah, gai ya tauye komi a cikin wannan abun na bashi da ya ɗauka. Ai saboda jika 100 da an cire zero ta dawo nawa? Jika 10. In an ƙara zero ta zama nawa? Ta zama miliyan 1. Ko dai ban san mata ba, akwai 'yan matu sagare 'yan terminal C. Kaga ina ga za su kama mana da lisai. Wannan yana nuna ashe jin tsoron Allah a wurin rubuta bashi abu na mai muhimmanci da Allah ya ambaci cewa wal yattaqillaha rabbahu wala yabkhas minhu shay'a, gai ya tauye komi. Cissa aka ce kuma a samu adali wurin rubutu. Idan ba a samu adali wurin rubutu, shi ma zai iya coge, ko ya sa jika 100, ko ya shahe zero ɗaya, ko ya ƙara zero ɗaya. Kaga da ya ƙara ko ya rage, kuɗin sun sauya. In an ka zo rabbiya ana bai ka jaka 100, ka ba da jaka 10, kaga aiki ya lalace. Za a tambaye ta to ina saura, ka ce a duba a gani, ai abin da aka baka kenan, ga rubutu na an yi, an sa shaida, kowa ya sa hannu. To kaga wannan yana cewa an yi zalunci. Shi sa Allah ya umarce su da gaba ɗaya mai rubutun ya kasance adili, wannan da zai gayin cewa ana biya ta kaza, shi ma ya ji tsoron Allah. Saboda in bai ji tsoron Allah ba, to zai iya yayi zalunci. Allah yake cewa wa in kana allazi alaihi alhaqu, idan wannan da haƙi yake a kansa, wanda zai ɗauki bashin kenan, safihan, ya kasance wawa ne, aw da'ifan, ko mai rauni na, aw la yastati'u an yumillahu, ko baya iya shi da kansa ya shibta ya ce ga abun da aka biya ta, bai iya wannan, to falyumlil waliyuhu bil adli, to sai a samu waliyinsa yayi shibta a madadinsa da adalci. Wannan da zai ɗauki bashi tana yiwa wawa ne, yana da buƙata a masa magani, kuma baya da kuɗi, to sai aka ce a kai sai ya ɗauki bashi wajen wane don ya samu a masa magani. Tana yiwa da'ifi na, mai rauni na, yaro ƙarami ne wanda bai balaga ba ko bai sa abin da yake yi ba, to shi ma kaga mai rauni na. Allah maɗaukakin sarki ya ce wannan mutunan wawa ko wannan mutunan da yake mai rauni, to a samu waliyinsa ya yi masa shibta, ya yi shibta a madadinsa da adalci. An gane? Kenan an samu representant, wannan shine representation kina za a samu tsakaninsu, tsakanin mai rubutawa da mai amsa. Wane wannan da nake wakilanci ya amshi jika kaza a wurin wane, kuma ya ce zai biya a rana kaza. An gane? To shi wannan mutumin da zai shiga tsakani, to sai Allah ya ce shi ma ya gayi abun nan da wanda yake kula da shi zai ɗauki bashi ya yi ya adalci. Saboda shi ma in bai adalci ba zai iya ƙara ko ya yi ko ya rage, sai dai ma ya ƙara ko ya yi ƙoƙarin ƙarawa. Kaga in jika 100 aka amsa, sai ya ce a ƙara zero, sun zama nawa? Kaga rabbiya Wani lokaci sai a ce fa miliyan 1 aka amso maka, in yadda sai ya ba da nawa? Jika 100. Ya ci jika nawa? Akan zalunci. To kaga shi sa Allah yake ce masa wannan mutumin yayi shimta da adalci, saboda wanda ba adali ba zai iya ya ƙara ko ya nemi ya rage. To yasa ake son adali a cikin duk abun da yake lamari na yau da kullum. Wanda ba adali ba shi zai iya zalunci a kowane lokaci. Bayan Allah ya nuna muna adalai su suke rubutawa, kuma kai da zaka gayin cewa ana biyar ka kaza, kai zaka bayani, wancan ya rubuta. Sannan kuma wannan bayanin da zaka yi, Allah ya ce ka ji tsoron Allah ubangijin ga ka tawaye komi. Sannan shi ma wanda zai yi shibtan, in zai yi ne ga waliyinsa wanda zai kula ma da dukiyarsa ko zai kula ma da amsar bashi, to sai Allah ya ce shi ma ya zamanto adili, gar ya ƙara gar ya rage. Sai Allah ya ce wastashidu shahidaini min rijalikum, sai a samu mazaje guda biyu daga cikin mazajen ku sai su zamanto shaida a wurin amsa wannan bashi. Kenan mutum nawa ake so wajen amsa bashi? Wajen wane zai ba wane kaza, mutum nawa ake so? Mutum biyar. Na farko ga mai rubutu, na biyu ga wanda za a amshi bashi gare shi, na uku ga wanda zai amshi bashi, na huɗu ga shaidu ɗaya, sannan kuma na biyar ga shaidu biyu. Kenan kan dan wane ya amshi bashi da wane, to an samu shaidu guda biyu, da marubuci da mai karɓa da wanda zai badawa. Wannan su ne mutane guda biyar da ake da buƙata domin a ba da bashi. Kuma kamar yadda ake da buƙata, kun ga mutum huɗu wurin yin aure, ga waliyin mace, ga na namiji, ga shaidu guda biyu. Wane na ba sa wanki da nake wakilanci, wane na karɓa masa, wane na karɓa masa auren wane wanda ni ma nake wakilanci. Kun shaida, mun shaida, aure ya ƙare, sadaki nawa, shikenan an ƙare. Ba sai an yi tawaga ba, an ta karo da motoci, ana cabawa, ana juyawa, sannan a zo a tada mutane. Ba duk sai an yi haka ba. An ga ko wani lokaci ko sama hanya na wani kai ni ina neman diyarka, ka bani, eh, ka bani shi, kun shaida, eh, shikenan aure ya ƙare. Sai dai dar kawai a ce wani za a kai mishi amarya shi mala abba. Kaga wannan in an bi tsarin musulunci ba a tadda hayaniya, ba a zuwa a yi ta oda, ba a zuwa a yi ta cin karo ana bugawa. Allah ya sa mu gane. To in za a rubuta bashi, to ana da buƙatar mutum biyar, marubuci, mai ba da da mai amsa, sannan da shaidu guda biyu cikin mazaje. Sannan waɗannan mazajen gan mu manta su ma adalai na, mutane ne na gari, adalai su ne ake kafawa shaida. Allah ce fa in lam yakuna rajulaini, idan ba a samu mazaje guda biyu ba, fa rajulun, a samu namiji ɗaya, wa imra'atani mimman taradawna min ash-shuhada'i, a samu mace biyu wanda kuka raida da su wanda za su kafa shaida. In ba a samu namiji biyu ba adilai, to a samu namiji ɗaya adili da mace guda biyu wanda kuka raida da su, su ma matan su kasance adilai. Allah ya ce an tadilla ihdahuma, saboda ɗayan su tana iya ta manta, wato zakira ihdahuma al-ukhra, ɗayan kuma sai ta tuna mata. Tace ke wance baki kin manta ne, ai jaka 100 ne ba jaka 10 ba. Eh, haka nan na ko mance, ai da mata suna ko. To Allah ya nuna cewa ɗaya na iya famantawa, ɗaya kuma sai ta tuna ma ɗaya. Wannan gaba da muka karanta, fa'idodin da za mu tashi a cikin su shine Allah madaukakin sarki ya nuna mana cewa wanda zai ɗauki bashi shine zai yi magana cewa ana biye shi kaza, sai wancan ya rubuta. Sannan kuma Allah ya nuna muna ana sawa shaidu lokacin da za a ƙulla bashi. Wannan shaidun su kasance adilai, su kasance adilai da junansu. Idan ba a samu shaidu ba namiji guda biyu, to a samu mace ɗaya da kuma mace biyu da kuma namiji guda ɗaya.
Duk lokaci ya yi ka ɗaga mini hannu, sallar da ke kusa gare ni ta yi da sharjin duk gaba ɗaya.
A samu namiji ɗaya adili da kuma mace guda biyu su ma adilai. Wannan gaba tana ɗaya daga cikin gaɓoɓi wanda maƙiya addinin musulunci suke cewa musulunci ya tozarta ɗiya mace, bai ba ta haƙƙi ba na daidai da namiji. Saboda suka ce musulunci ya nuna cewa mace an ɗaukata kama ita ce ɗaya, amma su biyu a madadin namiji ɗaya. Yadda suka ambata a nan, haka suka ambata a ayata ta gado.
Allah ya ce lizzakari mislu haddil unthayayn, namiji ana bashi rabon mace guda biyu na. Suka ce musulunci bai yi adalci ba saboda ya ce mace biyu sannan kuma namiji ɗaya. Musulunci ko ba abun da ya ɗauko mace haƙƙinta ya ba ta darajar ta kamar musulunci. Kan dan musulunci mace ba ta cin gado. An fara sabkar da aya ne ta gado saboda an mutu an bar mace da ɗiyanta, ƙannan miji sun kwashe dukiya duka. Ta zo ta ƙara wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa an barta da marayu kuma ƙannan miji sun kwashe dukiya. Allah ya saukar da aya a cikin Alƙur'ani mai girma a karanta har ranar tashin kiyama. Yusikumullahu fi auladikum lidhakari mislu hazzil unsayayn. Kan dannan lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kathur nasiban mafaruda. Allah ya ce ga mazaje suna da abun da ƴan uwan suka bari ko dangin su na gado, mata ma suna da irin haka, kaɗan ne aka bari ko mai yawa. Allah ya ce a ba su dai wannan gadon da maza da mata. Musulunci yasa a ba mace gado, alhali a da ba ta cin gado kwata-kwata. Mace a lokacin jahiliya, hamma a ƙarni wanda ya wuce na 16, 17 a ƙasashen Turawa, mace ba a bakin komi take ba a wurinsu. Amma lokacin da musulunci ya ba ta darajarta, har nan muke zance shekaran jiya wajen mil sisan mil satsan, mace ba a bakin komi ce ba a wurin Turawa. Mace kana iya ka ba da mace domin ana biyar ka bashi. Mace baiwa ce, abinda ake ce ma batta da personnalité juridique, da ita da banza duk ɗai. To haka take a wurin Turawa a ƙarni na 16, ƙarni na 17. Wannan yana nuna cewa to su ne za su zauwa su ce musulunci ya tauye mace haƙi, ko musulunci zai cewa ku ku ji tsoron Allah, kun tauye mace haƙinta. Haƙƙi wanda ake zance musulunci ya ba mace shi, na farko ta fara cin gado. Na biyu, musulunci ya hana a kashe ta. Alhali a lokacin jahiliya idan an ce an aifa maka mace, to zaka mutsutsake fuska na ka ɓata rai. Allah ce wa idza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswadda wa huwa kazim yatawara min alqawm min su'i ma bushira bih ayumsikuhu bit turabin am ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu bit turab. Allah ce ala sa'a ma yahkumun. Hukuncin da suke yi ga mata, in an aifa maka ɗiya mace, to ka shiga tashi hankali da bala'i na har abada. Kana ɓacewa ma ne a cikin mutane dan da ai ta ce maka a'a ga wanda aka aifa ma ɗiya mace can, kuma dan rashin hankali mace ce ta aihe ta kuma yana tare da mace. Dan rashin hankali suna turbuɗe ɗiyansu mata da ransu, har Allah yake cewa wa izal mau'udati su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Wannan da aka turbuɗe da ranta za ta yi tambaya ran tashin kiyama, wai ita wani laihi ne ta yi aka kashe ta. Wannan fa ita ce musulunci ya ba haƙƙi wanda ba wani namiji da zai zalunta ta a ƙarƙashin wannan haƙƙi da musulunci ya bata. Har Allah ya ce walahunna mislul ladhi alaihinna bil ma'ruf. Kai abunda kuke gani ku maza na haƙƙi akan kuna da shi akan mata, su ma suna da shi akan ku, kuma ku kyautata musu. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Allah ya ce ku zauna da su da ya kamata. Suwa su mata, wa ya ba su wannan haƙƙi? Allah ya ba su. Hatta kai a lokacin jahiliya idan dabba tana da ciki, in namiji ne, in duk abin da ke cikin wa qalu ma fi butuna hadhihi al'ami khalisatun li dhukurina wa muharramun ala azwajina. Allah ce wa in takum wa in yakun maytatan fahum fihi shurka. Allah ya ce har suna cewa a jahiliya abin da ke cikin cikin wannan dabba idan kawai ya kasance na maza ne, wa muharramun ala azwajina, mata an haramta musu, ba a ba su. Kaga a jahiliya fa Allah ya ce amma ka ji zalunci, wa in idan ta kasance matatta to sai a yi tarayya tsakanin mace da namiji. To wannan zalunci ne Allah yake cewa yayi muni abin da suke hukuntawa. Mata musulunci ya ba su haƙƙin su cikakke. Ha wata ta zo ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alqur'ani kamar ana fifita maza akan mata. Allah ya ce ba haka ne ba. Duk man amila amalan minkum min dhakarin aw unsa, duk wanda ya aiki nagari a cikin ku ko namiji ko mace, To Allah zai saka masa wannan aiki da ya ba za a rage masa komai ba. Kuma aka jero abubuwa guda 10, maza da mata, innal muslimina, sai aka ce wal muslimati, wal mu'minina, aka ce wal mu'minati, haka aka yi ta jerowa sai ƙarshe. To ku gwada mini abun da ya ba mata haƙi kamar wannan abun. Babu abun da ya ba mata haƙi kamar musulunci. Idan mace ta gano, ta yi hankalinta, ta saito tunaninta, ba wani abu da ya ba ta haƙi kamar musulunci. Wannan musulunci ya ce wurin kafa shaida a samu mace guda biyu, in babu namiji guda biyu, mace guda biyu da kuma namiji ɗaya. Kuma ba a nan ne kaɗai ba musulunci ya nuna haka, a'a, akwai inda mace ɗaya tana iya ta kafa shaida, kuma shaidar ta alƙali ya yi aiki da ita, ya yi hujja da ita, ya yi alƙalanci da ita, ya hukunci akan haka. Hadisi ya tabbata akan wani namiji da ya aure a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana tare da matarsa. Sai wata mace ta zo ta ce, kai da matarka duk na shayar da ku. Ya ce, ke ba a gaya mini fakin shayar da ni ba. Ango ya yi aure, an ƙara kwana aure, ana gobe walima. Kawai sai wannan mace ta shigo ta ce, kai wanta ta ka aura, ai ko na shayar da ita, kai ma na shayar da kai. Kaga aure ya ƙare, sai dai an walima su tashi su watsi. Wannan mutum ya ce, ni fa ba a ban labari ba kuma ba a gaya mini ba. Don haka zuciyar shi bata reda ba, sai da ya tattako daga Makka ya zo Madina ya iske Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa sun yi aure da shi da wata, an ƙara kwana aure, ana cikin lokacin amartaka. Wata ta zo ta ce ai duka ta shayar da su. Mazala ce, ya za a yi kuma ta riga ta ba da bayanin cewa ta shayar da ku? Wannan mutumin ya sake ta ya aure wata mace. Kaga mace ɗaya ta zo ta nuna cewa ta shayar da su kuma aka karɓi shaidar ta. Duk malaman mazhabobi sun tafi akan mace tana iya ta ba da shaida kuma a karɓi shaidar ta ita kaɗai a wuraren da mata kaɗai suke iya gano haka banda maza. Mace ce, wa yake karɓa aihuwa, mace ko namiji? Mace. Kuma a ce kandan wannan yaron a aiko shi babansa ya rasu. To wannan yaron idan an aiko sa, me ake jira don ya ci gado? Ya yi kuka kaɗai, ya yi istihlal kaɗai ya isa ya ci gadon wannan babansa da ya rasu kandansa. Wannan mace mai karɓa in ta ce lokacin da aka aiko yaron ga sai da ya kuka kan dai ya mutu, to wannan gado, wannan yaron har abada sai ya ci gado. Ta dalilin shaidan mutum nawa? Shaidan mutum ɗaya kuma mace. Kenan kaga a halin dukiya mace na iya kafa shaida. Waɗansu wurare mace na iya kafa shaida, akwai inda mata ba su kafa shaida saboda hankalin namiji ba ɗaya yake ba da na mace. Hankalin namiji ya yi na mace ƙarfi, ya yi na mace yawan tunani. Wannan ba ana ce maka ne ba duk maza gaba ɗaya, a'a, wasu maza za ka ga wata mace kaihin hankalinta ya yi na wani namiji sahuhu. Za ka ga wata mace ta iya ta amshi lakire ina NC ko ND, ta yi wani calcul, ta aza equation, ta bubbuge, wani namiji yana nan yana zaune yana kallonta bai iya ba. Kenan wannan yana nuna maka ba duka ne ba maza suka fi ƙarfin ƙwaƙwalwa saman mata. Ana nuna maka ne a'a, mafi yawa maza sun fi mata ƙarfin tunani da kuma ƙarfi na ƙwaƙwalwa da ƙarfi na a riƙe abu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dai ya nuna haka ya ce, kamula minar rijali kasirun. Manzo Allah ce mazaje da yawa sun kai ga ci, mazaje da yawa sun tsallake iyaka, sun kai duk abin da ake so. Bai ce duka ba, ta yi mafi yawan mazaje sun kai inda ake so. Yace walam yakmul minan nisa'i illa, cikin mata ba a samu waɗanda suka wuce zarra ba sai dai Khadijatu bintu Khuwailid, matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babba. Yace ita duk abin da ake so ta kere wannan matsayi. Sannan na biyu ya ce wa Maryam bintu Imran, da Maryam ɗiyar Imran mama Annabi Isa, ita ma ta kere duk matsayin da ake so namiji, ita ma ta kai. Sannan ya ce wa Fatimatu bintu Rasulillah, da Fatima ɗiya ta ce ita ma ta kere duk matsayin da ake so namiji ya kai, ita ma ta wuce wannan wurin. Sannan ya ce da Asiya imra'atu Fir'aun, da Asiya matar Fir'auna, ita ma duk abin da ake so na namiji ya kai wannan wuri, ita ma ta kai. Sannan ya ce wa fadlu Aisha ala sa'irin nisa'i ka fadlu sarid ala sa'ir ta'ami. Falal Aisha akan sauran mata to kamar yadda yake falala dambun nama na Wani abinci wanda ba shi ba. An san dambun nama? Abba ba kai ba, masu aure nake zance. An san dambun nama? To ka tai ai maka dambun nama ka ji ka jiya ya yake. To waɗannan mata da manzo Allah ya zana guda biyar, Aisha ita ce ta ƙarshe, ya ce ita ma duk abin da ake so ta kera na. Kaga kenan akwai mata waɗanda tunaninsu da ƙarfin ƙwaƙwalwarsu da kai zarrarsu ya wuce na duk wani namiji da ake tunani. To haka su ma maza mafi yawa aka ce sun kere. To bai nuna babu mata, sai manzo Allah ya zana mace biyar da su ma sun kere. Kenan ka ce musulunci ya zalunci mace, wannan kasassaɓa ta, wannan rashin adalci na, kuma muna ga lalle baka san abin da ake ce ma musulunci ba. Da ka san abin da ake ce ma musulunci, to da lalle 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 ba za ka zargi musulunci ba akan cewa ya ci zarafin ɗiya mace, ya ba ta haƙƙi wanda bai kai da namiji ba. Ya kamata a ce da haƙƙin mace da haƙƙin namiji duka ɗai. Lalle haƙƙin mace da haƙƙin namiji duka ɗai a wurin in sun kai ibada Allah zai saka wa kowa, ba zai tawaye ba. In sun kai aiki na gari Allah zai saka wa kowa, ba zai tawaye ba. Amma fa akwai inda namiji ya wuce zarra ta mace. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi a cikin littafin sa ingantacce, hadisi na 2642, daga Sayyidina Umar yayin wannan riwaya daga Sayyidina Abdullah bin Abbas, ya ba da labarin yadda mata suka kasance a lokacin jahiliya, da kuma yadda su suka ɗauki mata, da kuma yadda musulunci ya ba su haƙƙinsu, da hamma macen namiji na magana ita ma tana yi. Wannan fa Malam Abba ya ce lokaci yayi, amma da mun karanta shi, amma bai da matsala, insha Allah sati mai zawwa sai mu ji ƙarin bayani. Dogon hadisi ne wanda zai nuna falala ta ɗiya mace, sannan zai nuna maka yadda musulunci ya bata darajarta insha Allah. Akwai sanarwa ta sarka ta Alƙur'ani ta ɗaliban Madrasatul Da'watul Islamiyya ta gidan sarki, makarantar gidan sarki suke gayyata ƴan uwa. Insha Allah a gobe Lahadi suna da sarka ta Alƙur'ani mai girma ta ɗalibansu da za su yi a can makaranta wadda take dab da gidan sarki. Ana yin wannan lokaci suka ce ƙarfe 4:30. Kenan wannan sanarwa ce suka ce a isar, to kuma mun isar, Allah ya ba da ikon zuwa. Shikenan. To abin da muka ambata daidai, Allah ya muna sakamako na gari da mu da ku gaba ɗaya. Inda muka yi kuskure, Allah ya gafarta muna. Allah ya ba mu zaman lahiya a garinmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasanmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a gidajenmu. Allah ya sanya mana albarka a cikin karatukanmu, Allah ya sanya mana albarka a gidajenmu, Allah ya sanya mana albarka a cikin kasuwancinmu. Duk abin da yake sharri ne Allah ya tsare mu da shi, duk abin da yake alkhairi na Allah ya haɗa mu da shi. ‘Yan gidan rediyon Muryar Adar, to su ma suna ƙoƙari ƙwarai wajen yaɗa karatuka, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ɗauke su a cikin ayyukansu. NS Media wannan su ne a gaba-gaba, Allah ya saka musu da alkhairi tun daga na farko har na ƙarshe, da ‘yan tawaga da duk ma'aikata, Allah ya saka musu da alkhairi. Mu da ke zauwa saurare, to Allah ya saka mu da alkhairi, Allah ya tsare mu da tsarewarsa, Allah ya saka mu da alkhairi, Allah ya ba mu kyakkyawa duniya, ba mu kyakkyawa lahira, Allah ya tsare mu da azabar wuta. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.